Bai da hutu. Waye mai jin daɗin waye? Shugaban ƙasa? Ka ɗauko masu matsala kenan. Tabɗi, shugaban ƙasa? Ina, ai ba ku san mulki ba ne ba, ai wahala ce a cikin mulki gaba ɗaya. Ina, ai duk wanda yake shugabancin ƙasa, ai damuwar da take kansa, Allah ne kawai yake kare su ma suke iya tafiya. Rikicin gidanka kawai in aka barka da shi ya ishe ka matsala. Gidanka kurin, ballantana a ce jiha kaza duk ciwon kai, wannan ya zage ka, ba ranar da za a wayi gari wani bai zage ka ba, ba ranar da za a wayi gari wani bai maka Allah isa ba. Idan baka yi ba su zage ka, in ka yi ma a ce ka dala kaza ne. Ai babu. Yanzu misali, ku lura, ɗan adam ba a yi masa shi, haka muke ɗabi'ar mu. Yanzu a ƙasar nan muna ta faɗa, muna ta faɗa, muna cewa a tono mana man fetur, a samo mana man fetur, 'yan kudu suna mana wulaƙanci, wallahi a raba Najeriya, a yi kaza, shugabanninmu ba su da kishi, an yi kaza, an yi kaza, ba mu da man fetur, ba mu da kaza. Yanzu satin nan da ya wuce shugaban ƙasa ya je shi tsakanin Bauchi da Gombe, ya buɗe man fetur da aka samu a Najeriya a arewa, a Bauchi, a dajin Alƙaleri, a ina ne, fetur da kwalta da gas da komai da komai, yanda ake tonansa a kudu an samu a nan arewa. Kuma wuraren fa suna da yawa, yanzu an samu, amma kaji shiru kake ji kamar ba a yi ba. Wadda hanya ce ta arziki da aka samu a ƙasa. Amma mu fito mu ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa shugabannin gaba su kiyaye su ci gaba da yi mana, mu ma mu samu arziki, ko magana ba a yi. Kuma yanzu da kayi magana sai a ce siyasa ce, amma kuma da an zage su ba su yi ba. Haka ne? Na'am. A ina, ai baka san ma me ake ciki ba ai. Ina, wadda babbar nasara ce wannan muka samu a arewa. Alhamdulillah, Allah ya ba mu arziki, mutanen mu za su samu aiki, arziki, wannan jihohin masha Allah da makotansu za su samu arziki, ha? Mutane za su samu aiki, kuma an rage kaza barazanar da ake an samu. To at least idan mutum aka yi masa abin alheri ya faɗa, ya yi godiya kuma ya yaba. Ko maƙiyanka ne in yi maka abu mai kyau, to ka yaba, ka yi godiya, ka yi addu'a, ka roƙi Allah ma Allah ya tsare ni'imar a ci gaba da moriyarta. To mu 'yan adam ɗabi'ar da Allah ya mu haka muke da butulci muke da shi. Na'am? Zaluman jahula, haka muke ɗabi'ar mu take. Za ka yi taiwa mutum mutunci, kai ta mai mutunci, rana ɗaya in aka kuskure kai masa wani kuskure, ya manta duk abin da kai masa. In ya rinka watse ka, sai ka ji kamar cewa bai da abokin gaba irin ka. Allah ya ba mu ikon gode masa. Allah ya ba mu ikon gode masa. Wannan kuma dama da aka samu, muna fatan Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa mu amfana da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Allah ya sa ka su turo mana 'yan ta'adda su zo su hana mu cin moriyar abin kuma. Jihohin da aka samu abin, Allah ya ba su zaman lafiya ya kare su. Dan hanyoyin tsiyar tana da yawa, an gaya muku gaskiya. Ana murna ana kaza ba, in sun ga dama za su iya tsinko matsiyata su zuba su a gurin gaba ɗaya su hana kowa ma zuwa wurin. A ƙaramin aikin su ba ne. To sai dai ku yi addu'a, Allah ya ba da zaman lafiya, kuma Allah ya sa shugabannin da za su zo nan gaba su ci gaba da kula mana da wurin, su haɓaka shi, su yaɗa shi, a daɗa tonowa wasu wuraren ma inda babu. Mu ma mu sakata mu wala, arziki ya sauka a cikin jihohinmu, ko ba ka ba ne? Yawwa, san rayuwar sai an ci an sha an ɗan abin nan. Lahirar ma za a neme ta ne da abin da za a ci a sha.